Su. Ina son irin su ɗan-wake, waina, burabusko, dambu, kin dai gane, abincinmu na gargajiya ko? Ta ce, i. Ai dama fa duk fa na iya su. Ya sa tafukan hannun shi ya riƙe kumatunta. Ki kula da kanki, kin ji baby na? Ta ce, to, sai na ji wayar ku. Ya ce, to baby na. Ya shiga ya yi sallama da Umma tana ta godiya. Abba da Aisha zuwan su Abdulrahman da su Ja'afar sun yi mishi rakiya har mota. Ja'abir ya ja mota suka yi gaba. Ga mamakin Aisha sai ta ji wani irin kewar Uncle cikin zuciyarta. Ta ce Allah ya sauke mata da Uncle ɗinta lafiya. Lokacin da Alhaji Sadiq ya iso gida yamma ta yi lis, don ma ba su tsattsaya a hanya ba. Rashin samun Jummai a gidan ya yi mugun ɓata mishi rai. Shi dai wannan ɗabi'a mai yaƙi da addini da matan zamanin suka ɗauka tana ɓata mishi rai. A ce mace ba za ta nemi izinin miji ba in za ta fita saboda rashin sanin hukuncin Musulunci, ko a waya ba za ta kira ta nemi izini ba. Ya samu su Suwaiba sun cika gidan da kiɗa tare da ƙawayensu, sun sha wanduna suna ta rawa, ga kwalaben totalin nan a zube a ƙasa. Ranshi ya ƙara ɓaci, ya shiga ya tarwatsa su tare da yi musu tatas. Ya ce, ina Jumman da ta ɗaure muku gindi? Cikin maye Sufi ta ce ta yi tafiya tun jiya. Al'ajabi ya cika shi. Ya nufi ɗakin shi ranshi yana matuƙar zafi. Ya zauna bakin gado ya soma kiran layinta. Ga mamakin shi ta ma ƙi tafiya. A ƙarshe ma sai aka ce layin a kashe yake. Wasa-wasa har wayewar garin ba ta babu labarinta. Kazalika ci gaba da neman layinta ko zai samu. Shiru. Kai daga baya sai ya soma tunanin ko dai ta ɗan fita unguwa ne, ta samu matsala ko mota ta kaɗe ta haka. Yin wannan tunanin ya saka shi kiran danginsu har da nata wato makusantanta. Yana sanar da su rashin ganinta tun jiya. Ya san ba nisa ta yi ba don ba ta fita da mota ba, kuma ba ta saba tafiyar kwana ba ma in dai ba ƙasar ta bari ba. Komai dangantakarku da ita ba za ka taɓa zuwa ta kwana don mutunci ba. Nata ganin ƙasƙanci ne ta kwana gidan da suka fi su kuɗi. Amma ga ta can ai ta kwana a bukka. Nan fa hankula suka tashi aka shiga neman asibitoci. Ranar ba su iso ba sai dab da magariba. Kai tsaye gida kowacce ta nufa. Lokacin da ta iso gidan yana cike da dangi shi kuma yana daga harabar gidan, inda wani ɗan sandan ciki yake neman ƙarin bayani daga bakin shi. Sai kurum ga ta ta shigo. Ganin mai gidan ya sa ta ji faɗuwar gaba, don sam ba ta yi zaton zai riga ta dawowa ba. Amma da yake tana zaton yau ya dawo tunda haka suka yi da shi, sai ta isa gurin shi tana cewa sannu da zuwa Alhaji har ka iso, na ɗan fita ne. Bai iya ce mata komai ba sai dai ya dubi wannan CID ɗin ya ce shi kenan ma ga ta nan ta dawo. Suka yi sallama ya tafi. Shi ko ƙin shiga ma gidan ya yi, yana tsaye cike da mamakin baƙin halayen da Jummai ta zo mishi da su yanzu. Abin har ya kai ta da yin kwanaki, to ina ta je? Yana nan har aka kira sallah, ya shige masallaci. Ita ko tana shiga cikin gidan ta same shi cike da dangi ana ta jaje. Turus ta ja ta tsaya, tana son sanin wane ne ya mutu. Shin ko dai Aisha ce har ta mutu kafin ma ta dawo? Ta yi amfani da maganin? Kai in ko haka ne lallai za ta sake komawa ta mishi sabon biya, don ya cancanta. Haba, shi ya sa ta ga Alhaji a waje babu fara'a. Ya ma kasa amsa ta. Ta dubi jama'a sannan ta ce, haɗarin mota ne? Nan kuma sai ta ji sun ɗauki salati, suna tambayar ta a ina abin ya faru. Sai kuma ta yi sororo tare da cewa, wai dama me ya tara su haka? Nan suka shaida mata labarin ɓatanta. Nan fa ta hau masifar cewa in ji uban wa, ita da ta je biki, shi ne za a ce wani ta ɓata. Wata 'yarsu ta ce to mu dai mai gidanki ne ya yi waya tun jiya kuma sai neman ki ake yi cigiya gidajen rediyo da na talabijin. Ta ja tsaki. To ni biki na je, shi ma ba ya nan ne kuma na kira shi a waya ban samu ba. Nan dai kowa ya tashi yana Allah to ya kiyaye gaba. Gaskiya ta ji haushi, don duk ta sa ma ranta cewa Aisha ce ta mutu. Sai bayan da kowa ya tafi sannan ta kira su Suwaiba, tana tambayar su yaushe ne Alhaji ya dawo. Suka shaida mata tun jiya, kuma ya tambaye su sun ce ta yi tafiya. Cikin ɗarɗar ta zauna, shi kam bai ma shigo gidan ba, da ya yi isha'i gidan su Hajiyarmu ya nufa, don ya sanar da su dawowar Jummai.
Nan har yake yi wa Hajiyarmu kamfilin ɗin halayen da Jummai ta shigo da su. Ya ce a da bai san ta da duk wannan halayen ba sai yanzu. Hajiyarmu kuwa haƙuri ta ba shi tare da cewa za ta yi mata magana. Sai 11 saura sannan ta nufo gida, tana ta gadin zuwan shi. Don haka tana kallon shigowar shi sanda ta shiga ɗakin shi yana watsa ruwa. Ta zauna. Yana fitowa da ya ganta fuska ya ɗaure tamkar bai taɓa dariya ba. Ta rasa ta ina za ta soma mishi magana. Can dai ta daure ta ce, "Alhaji ka min haƙuri, na san ban kyauta ba. Amma wallahi na kira wayarka ta ƙi shiga. Dama wata ƙawata ce da ke Kaduna take aurar da 'yarta." Ya ce, "To yanzu sai ki koma Kaduna." Ta zaro idanu, "Haba don Allah ka yi haƙuri Alhaji, na yi laifi." Ya i da haka ni ne dama sarkin haƙuri. Shi ya sa sai ki min abu ki ce in yi haƙuri. To na gaji, ba zan ɗauki yawon gantali ba, don haka sai ki koma. Ta yi saurin zubewa gwiwa biyu a ƙasa. "Don Allah ka rufa min asiri, insha Allahu ba zan ƙara ba don Allah." Ya ce, "Don Allah ni tashi ki bar min ɗaki shashasha, wadda ba ta san darajar kanta ba bare na aurenta. Ke kenan yi nan yi nan, gara ma kin canza hali. Don wallahi ba zan ɗauki wannan rainin wayon ba." Ta fita dai tana mai jin zafin abin da ya yi mata, amma cikin ranta tana cewa, kwanan nan za ka zama sauna in Allah ya yarda, duk wannan cin mutuncin da ya yi mata sai ta rama. Shi ko kwanciyar shi ya yi tare da yi mata addu'ar Allah ya shirye ta. Ita ko Aisha tana can gurin Ummanta suna shan hira. Tana ba Umma labarin yadda Uncle yake kashe mata kuɗi. Ko da Ummanta ta ce to suna zaman lafiya da abokiyar zaman tata, cewa ta yi suna yi, har ma take ba ta labarin zannuwan da ta ba da a kawo mata. Umman ta fahimci 'yarta ba ta zuwa gurin mijinta a cikin hirar tasu, inda take cewa, ita sau ɗaya ta taɓa zuwa ɗakin Uncle ya ce ta gyara mishi shimfiɗa, sai kuma ta ga shimfiɗar a gyare. Umma ta ce ai yanzu ke don rashin hankali ba za ki shiga ɗakin mijinki ba duk ranar girkinki ki gyara safe da yamma. Aisha ta yi shiru. Umma sai faɗa take mata. Ta ce lallai yarinya in ko haka za ki yi za kuwa ki zama koma baya gurin mijinki. Ai wannan gyaran ɗakin shi ne zai sa ya ji da ke fiye da yadda kike labari yanzu. Duk irin biyayyar da za ki yi mishi na banza ne, in har ba za ki gyara mishi shimfiɗa ba. Aisha ta ce to Umma, shi ne fa ya ce wai ba zan iya ba, wai sai nan gaba. Shiru Umma ta yi don ta san Aisha yarinya ce, amma har da ma shirmenta. In ban da haka yara ma ƙanana waɗanda ba su kai ta ba sun san aure bare kuma ita. Sam ta kula Aishar ma ba ta gane me take nufi da gyaran shimfiɗa ba. Aisha ta ce to in na koma ai zan rinƙa yin gyaran. Kafin ranar dawowarta, Umma ta zauna da ita ta koya mata shan kayan marmari masu saka ni'ima a jikin mace. Duk da yadda Umman ta nuna mata cewa su kankana, shan rake, aya, a yi kununta da dabino, shan romon kaza da sauransu, suna saka mace ta yi ni'ima. Aisha ba ta gane wacce irin ni'ima Umma ke nufi ba. Ga nata zaton jikinta zai yi fresh ko ƙiba za ta yi ko fari. Umma take nufin za ta ƙara. Oho, ita dai tana can ta soma amfani da su. Sai wasu tsimi da dai sauran abubuwan sha na mata waɗanda ba su da illa. Ita ma nata gefen Hajiya Jummai ta gama aiwatar da komai nata, wato guzurin Nijar, don haka jiran sakamako kawai take yi. Ana saura sati ɗaya hutun Aisha ya ƙare. Uncle ya mata waya cewa yana nan bisa hanya, don haka ta soma shiri da ya zo za su juya. Tamkar kada ta tafi ta ji. Sai dai wata damuwa tun jiya ta soma jin wata faɗuwar gaba, har ta sanar da Umma. Umma ta ce ta yi ta addu'a ita ma za ta taya ta. Sun tsaya a Kano sun yi siyayya. Uncle dai sai tuni yake mata da Amref Curry. Dariya ta rinƙa mishi. Shi kam ya ce na yaba da ƙamshinsa gami da ɗanɗanonsa. Duk tsarabar da Aisha ta zo da ita gurin Jummai ta kai ta ce ga shi nan ta raba ta ba kowa. Hajiya Jummai ta ce a'a ba ni da wanda zan ba tsaraba. Ki dai aika wa da su Hajiyarmu ni kuma bari in ɗan samu riɗin. Aisha ta ce to. Da kanta ta ce don Allah Uncle ya kai ta ta ba su Hajiyarmu tsarabarsu. Sun yi godiya mai tarin yawa. A nan ne ma take jin zancen auren Nafisa. Lokacin da Uncle suke magana da Hajiyarmu ashe wani abokin Uncle za ta aura.
Mai suna Alhaji Bello. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya uku. Fatan Aisha Allah ya sa lokacin bikin suna hutu. Har ma ta yi wa Uncle ƙorafin hakan. Uncle ya ce kada ta damu, in tana da rabon za a yi tana nan to za a yi cikin hutun. Lahadi tana zagayowa Uncle ya haɗa komai na makarantar Aisha ya mai da ita. Sun mai da hankali kan karatunsu yadda ya kamata. Jummai kuwa kullum cikin zuba idanu take yi, ta ga ta ina aikinta zai fara amma shiru. Nan fa hankalinta ya sake tashi. Ta shiga surutu, ita wane laifi ta yi? Duk abin da ta yi ba ya ci. Da yake an ce duk abin da kake yi shi kake zaton kowa yana yi. Don haka sai ta bar abin kan cewa suna tufka mata asiri ne shi ya sa. Yin wannan hasashen ya sa ta garzaya gidan aminiyarta don neman wata mafitar. Aisha ta zamar mata annoba bala'i. Aminiyarta ta ce, sake neman wani gurin za mu yi, da zai yiwu ni dai da mun dangana da Indiya, can ne ƙarshen tsafi. Ba ki gani ko cikin fina-finansu? Jummai ta ce, don Allah kuma gaske ne yana yi? Karima ta ce, zauna nan, ai in za ki miƙe miƙe sahibata. Wani aikin sai Indiya ko China. Kafin ma mu dawo, tun muna can za a ɗauki ran banza mu huta. Jummai ta ce ba zuwan ba, ba kuma kuɗin nake ji ba, don sai na iya sa duk wani abu nawa a kasuwa in amshi kuɗin. Matsalata mutumin gidana. Kin san cewa har zuwa yau ba mu koma normal da shi ba. Tun zuwanmu Nijar ɗin nan har yau, na kasa gane kanshi. Sai ya yi ta dake man yana shan ƙamshi. Karima ta ce ke aminiyata nemi kuɗi, in ma bai bar ki ba ni sai in je miki, mene ne amfanin amintakar? In ana zuwa lantsandan gaban lahira in ji 'yar magana to za ni, in samo miki mafita game da kishiya. Ai ki daina damuwa, mu za a gaya wa boka? Jummai ta yi ajiyar zuciya daɗi ya rufe ta. A duniya ba ta da tamkar Karima ta ce, aminiyata Allah ya ja mana kwana. Ni na san ba ni da masoyiyar da ta kai ki duk duniya. Ji toshewar basira. In sun samu hutu, Aisha duk ranar girkinta takan shiga ɗakin uncle ɗin ta gyara mishi gado har ma da sauran gurare. Sannan ta saka mishi turaren wuta mai ƙamshi. Amma ba ta kwana. Tunaninta ma bai kawo mata ta kwana ɗin ba. Har kwanakinta na hutu suka cika ya yi mata komai ta koma. Aisha ta mai da hankali kan karatunta, ba ta wasa. Sai dai zama da su Samira ya yi matuƙar wayar mata da kai. Sukan zauna su yi hirar samarinsu kamar yadda 'yan mata kan yi. Amina kam kullum bakinta yana ba su labarin Kabir. Samira ma ba ta da zance sai na Adam. Kowacce in tana labarta yadda take ji game da abin ƙaunar nata, Aisha kam baki take saki ta yi ta kallon su. Samira ta ce, Aisha wai ke kullum tamkar ba ki waye ba, haka kike jin kike wai ba ki da saurayi ne? Aisha ta girgiza kai tare da cewa, ni ba ni da wani saurayi. Amina ta ce, ni wallahi banda ina da Adam ɗina ko, da sai na ce don Allah ki haɗa ni da uncle ɗinki mana. Samira ta ce, ai gayen ya yi ne. Aisha ta yi ɗan murmushi sannan ta ce, shi uncle ba fa yaro ba ne. Samira ta ce, ji wannan ai ba yarinta ake kallo ba a maza, qualities ake dubawa. Shi uncle ɗinki yana da duk qualities ɗin da ake so ga namiji. Aisha ta ce, ni ban san wani qualities ba da kuke magana. Dariya suka shiga yi mata. Aisha ta ce, kun ji lokacin sallah ya kusa, ya kamata mu soma shirin shiga masallaci. Duk lokacin da suke ire-iren wannan hirar, Aisha kan tambayi kanta, mene ne wannan ɗin da su Samira suka damu kansu da shi? Ita dai ta san burgewa kamar uncle in ya yi kwalliya yana matuƙar burge ta. Bayan wannan ba ta san komai ba. Kwanci tashi su Aisha an shiga SS3, duk da ba ta yi wata ƙiba ba amma ta ƙara tsawo. Ƙirjinta kuma ya bunƙasa har yana ɗan rinjayarta. Shi ne ma sanadin yin ɗan rusunawarta, wanda wasu 'yan makarantar nasu suka fara fassara shi da yanga. Zuwa yanzu ta san mene ne aure, me ake yi in an yi shi, sai dai ita mai tsananin tsoro ce. Shi kuwa Uncle har yanzu ba ya tunanin taɓa ta, domin yanzu ya gama yarda cewa kwanciyar da yake yi ne da 'ya'yan jama'a suke mutuwa. Duk da yana tsakanin buƙatar hakan, saboda yanzu Hajiya Jummai damuwarta ma ta yi mai yawa.
Yanzu Hajiya Jummai damuwarta ma ta yi yawa.
Don ta ce an sa mata hannu na asirin da ta yi ba ya ci. Tana nan dai tana fafutukar haɗa kuɗin zuwa Indiya ko China. Aisha wadda yanzu shekarunta 17 kenan, ta samu shekara 2 gidan uncle ɗinta. Ganin haka ya sanya jama'a suke ta kai kawo kan cewa Alhaji Sadiq dai yanzu mata sun daina mutuwa a gidan shi, sai dai haihuwa shiru. Don haka mutanen da a baya suke zagin shi sai kuma suka shiga kawo mishi tallar 'ya'yansu. Nuna musu yake yi ba shi da ra'ayin sake aure, don haka su yi haƙuri. Yau bayan tashinsa daga ofis, gidan Hajiyarmu ya nufa, ya samu Alhaji Sanusi wan mahaifin shi, amma 'ya'ya maza suke. Alhajinmu yana jin maganar Alhaji Sunusi sosai, domin yanzu kusan shi kaɗai ne ya rage mishi a maza, cikin dangi. Alhaji Sadiq ya zauna suka gaisa ya juya ya gaida Hajiyarmu. Alhaji Sunusi ya ce, "Wannan zuwan naka ne fa Abubakar." Uncle ya dube shi tare da gyara zama sannan ya ce, "To ina jin ka Baba." Alhaji Sunusi ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Maganar Hadiza ce ta kawo ni." Uncle ya dube shi, "Wace Hadiza fa?" Alhaji Sunusi ya ce, "Ai ba ka ma san ta ba, to Hadiza ta gidana. Tun lokutan baya na sani kai ma ka sani. Tsayawa ta yi tsayin daka kan cewa kai take so. Amma a lokacin kowa ya ƙi, saboda kai ba a san ra'ayinka ba. To sakamakon haka har izuwa yanzu ta ƙi kowa ta ce ita dai sai kai. Ga shi an tashi bikin ƙannenta su Husaina shi ne muka yanke shawarar aura maka ita kawai." Uncle ya dubi gefen da Hajiyarmu take zaune, tana ta nazarin littafin ƙawa'idi. Ya sani tana jin su, sai dai ba za ta taɓa magana ba. Sannan duk ƙwaƙƙwafinka ba za ka iya gane me take fuskanta ba, ma'ana zancen ya yi mata daɗi ko akasin haka. Sannan ya dawo da dubansa ga Alhaji Sunusi wanda ya san yanzun nan za su hau sama su faɗo, in dai ya ba shi amsar da ke bakinsa. Ya ce, "Alhaji ai ko lokutan baya na san an ƙi in auri Hadiza ne saboda matsalar da ke tare da ni ta mutuwar matana. Yanzu kuma an yarda ne saboda an ga na yi aure matar ba ta mutu ba. Don haka ni dai a ba wa Hadiza haƙuri ta nemi mijinta kawai." Alhaji Sunusi ya ce, "In ji wa ya ce maka don wannan matsalar ne? Mu dai burinmu mu ga 'ya'yanka." Alhaji Sadiq ya ce, "Gaskiya ba ni da ra'ayin mace fiye da biyu, ku yi haƙuri." Ran Alhaji Sunusi ya soma ɓaci, don haka cikin fusata ya ce, "Abubakar ba wai na zo neman izininka ba ne, umarni na zo baka, domin ko mahaifinka ne na bashi umarni ba ya tsallakewa. In ma mahaifiyarka ce za ta zuga ka to ku sani daga kai har ita aure babu fashi." Uncle ya ce, "Allah ya huci zuciyarka, ba ruwan Hajiyarmu cikin wannan zancen." Hajiya da ke jin su ta rufe littafin hannunta sannan ta dubi wan mijin nata ta ce, "Yaya Allah ya sa alkhairi kuma ya sa muna da rai za a yi." Jin haka ya sa gaban Alhaji Sadiq ya faɗi. Ya sani zancen ya tabbata tunda Hajiyarmu ta amince. Alhaji Sunusi ya miƙe yana cewa duk yadda muka yi za ku ji gurin Alhajin gidan nan. Ya tafi. Shiru Alhaji Sadiq ya yi yana kallon ƙasa. Shi da yake tunanin lokaci ya kusa da zai daidaita tsakanin shi da Aisha don yin zaman aure cikakke, sannan sai kuma a kawo mishi batun wani auren. Shi fa ya sani ya so ya auri Hadiza a lokacin yana cikin tsananin son haihuwa, amma yanzu sam babu Hadiza a ran shi. Duk da ko can da ɗin ma ba ita ce ta ƙi shi ba, dangin mahaifin shi ne suka ƙi, musamman Hajiya Lanti da Alhaji Sunusi mahaifanta. Yanzu kuwa ya sani ganin daɗewar Aisha a gidan shi ne ya sa su amincewa. Hajiyarmu ta katse shi da cewa, "Ka ci gaba da addu'a za mu taya ka. Ka zama mai biyayya sannan ka shiga shirin bikin." To kurum ita ce kalmar da ta fito bakin shi. Ya miƙe tare da cewa ni zan ƙarasa gida. Duk 'yan kwanakin yana cikin damuwa. Aisha tana school, Hajiya Jummai kuwa damuwarta ta sha ƙarfin tashi, don haka ita bata ma kula da me yake ciki ba. Ganin haka ya sa ya shiga har cikin ɗakinta tana ta waya ne da Hajiya Kari kan cinikin wani gidanta wanda shi ne kurum ya rage mata. Saboda tsabar ba ta cikin natsuwa sam bata ma san ya shigo ba. Sai da suka gama sannan ta gan shi ta ɗan razana don ta san ya ji me suke zantawa. Ya zauna kusa da ita ya maida hankalin shi kanta cikin sanyin murya ya ce, "Jummai, wai menene matsalarki? Me ke damun ƙwaƙwalwarki?" Ta dube shi da idanuwanta da suka yi jajir duk kwanakin nan haka yake ganin su. Ta ce, "Ba komai, me ka gani?" Ya ce, "Haba Jummai, duk wanda ke gidan nan ya san kina cikin matsala.
Ta ce, ni dai ba na cikin wata matsala. Ya ce, to shi kenan, yanzu mene ne dalilinki na sai da gida? Ta ce, matsala gare ni, kuma na san in na ce ka bani ba bani za ka yi ba, don haka gara na sai da kadarata. Ya ce, wacce irin matsala ce? Ta yi shiru tana son ta tuno me za ta ce. Ya sake tambayar ta. Ta ce, zan je ne dama wai wani likita zan gani a Indiya saboda matsalar haihuwata. Don na ga wata mai irin matsalata kuma ta haihu. Na gane in na ce zan tambaye ka ba yarda za ka yi ba, cewa za ka yi ina ne ba mu je ba, an ce ba zan haihu ba. Ya dube ta cike da zargi. Sannan ya ce, ki bari zan shirya mu je tare. Ta ɗan zaro idanu, ni dai ka bar shi kawai in je ni kaɗai tunda ka ga kai baka da wata matsala. Ya miƙe yana cewa, Jummai, waɗannan sababbin halayen da kika ɗauka sam ba zan ɗauke su ba. Tun da kika bar gidan nan har kwana 2 ba ki gidan danginki ba ki gidan nawa. Zuciyata ta soma zargin kin canza layi. Sakamakon yawo da ƙawayen banza, to ba za ki je ba. Kuma kada in ji kin sai da wannan gidan. Ta ce, ai ba gidanka ba ne. Ya ce, to shi kenan, amma ki sani halayenki sun gundure ni. Ba ki zaman gida, ke ba ma'aikaciyar gwamnati ba. Kullum sai shegen yawo. Ni kaina yaushe rabon da ki shigo ɗakina. Ko da kin zo ba ki iya tsinana min komai sai dai ki mun jigum kina tunani. Don haka ni ba ƙarfe ba ne, ina da buƙatar kulawa. Aisha tana makaranta ke kuma ba ki da lokacina. Ta dube shi a hasale. To ka ɗauki mataki mana, ya fita yana faɗin shi kenan. Gidan su Hadiza ya nufa yau saboda yana son bin umarni. Sannan Hajiya Jummai ta ba shi haushi. Daga waje ya tsaya ya aika kiranta, Hajiya Lanti ta ce maza a buɗe mishi ƙofar falo ya shiga. Hadiza kuwa murna tamkar me don tana bala'in son shi. Ba wata hira suka yi ba, bayan gaisuwa ya ce mata shi fa ya zo ba ta haƙuri ne, da za ta daure ta nemi miji. Nan ta soma kuka tare da roƙon shi, ya ce mata shi kenan. Sai dai fa ta san yana da mata har biyu, kuma suna zaman lafiya, don haka kada ta yi ƙoƙarin rusa mishi tsarin gida. Ta ce in Allah ya so ba wannan. Nan dai suka yi sallama ya tafi. Tun daga ranar bai sake zuwa ba, sai dai yakan kira ta a waya. Kafin wani lokaci labari ya watsu cikin dangi. Nafisa ba ta so ba, don gaskiya tana ganin za a ƙwari Aisha ne, tunda duk cikinsu ita ce ƙaramar yarinya. Haka ma su Anty Fatima suke cewa. Shi ko da ya tuno cewa bai sanar da iyalin shi ba duk sai ya damu, musamman Hajiya Jummai yadda ta ɗaga hankalinta lokacin auren shi da Aisha. Amma don Aisha ya san ba za ta damu ba, tunda ita yarinya ce sannan baya tunanin ta ma san menene ma auren. Don haka bai damu ba. Sai dai yana tunanin ya zai tunkari iyayenta da batun auren shi. Ko mai friend zai kawo a ranshi in ya ji batun auren? Kullum yakan yi wa kanshi wannan tambayar. Hajiya Kari ce ta jiyo zancen auren a gari. Jin wannan labarin daga gidan mitin ɗinsu na gungun mata, ai ko gidanta ba ta je ba, gurin Hajiya Jummai ta nufo. Ta same ta zaune tana aikin gyaran ƙumbunanta. Hajiya Kari ta ce, ke Aminiya dama wata ta taso shi ne ba ki sanar da ni ba. Hajiya Jummai ta ce, zo zauna dama ina neman ki. Kari ta ce, ki ce muna kukan targaɗe sai kuma ga karaya ta samu. Hajiya Jummai ba tare da damuwa ba a zatonta fa zancen hana zuwa Indiya ne. Sai ta ce, ai kan batun nake neman ki. Wai ni zan yi mishi dabara sai kuma na rubta. Ya hana tafiya, yanzu yaya kike ganin za mu yi? Hajiya Kari ta ce, ke da Allah can ba wannan zancen nake miki ba. Ina miki zancen auren shi. Ashe aure zai ƙara. Hajiya Jummai ta yi mutuwar tsohuwa a zaune. Kusan minti 5 Hajiya Kari ta girgiza ta sannan ta ce, Aminiyata me kike tunani ne haka? Hajiya Jummai ta ma rasa ta cewa. Zufa ce kurum take keto mata, duk kuwa da AC da ke ɗakin. Can ta ce, ko dai baki ji daidai ba Karima? Hajiya Kari ta ce, ki dai bincika. Ta suri jakarta tare da cewa sai na ji wayarki, don jin gaskiyar lamarin. Ta fita ta bar aminiyarta a cikin hawan jini. Inda Hajiya Karima ta bar Hajiya Jummai tana nan a gurin har ƙarfe 9 na dare. Ta rasa wani irin tunani ma za ta yi. Wayar ta ce ta shiga ruri, ashe mai gidan ne. Cikin ƙarfin hali ta miƙe ta same shi da laptop yana harkokin shi. Ta shigo ta zauna. Jikinta ba lakka, ya dube ta. Jummai ba ki jin daɗi ne? Ta ce shi ne dalilin kirana, don ka san ko ina jin daɗi ko ba na ji. Ya ce a'a. Ta ce to yi maganarka. Ya ce to dama kan batun aure ne da aka bani.
Cikin cijewa ya yi maganar, ya ci gaba. Su Baba Alhaji Sunusi ne suka ba ni mata. Zaraf ta miƙe, kana nufin Hadiza? Ya ce ita. Ta yi wani guntun murmushi sannan ta ce, Allah ya ba da sa'a. Ta fita, ya bi ta da kallo. Ya san gatse ta yi da ta ce Allah ya ba da sa'a. Ya lumshe idanu. Ya gama da nan sauran Aisha. Duk da baya jin ta, ya san ita ba za ta ce komai ba. Ranar ko rintsawa Hajiya Jummai ba ta yi ba. Ta ba rasa me za ta yi ta ji sanyi. Ta san Hajiya Lanti kamar yunwar cikinta. Duk cikin dangin mai gidan nata ɓarayin mahaifin shi ba mafaɗaciya irin ta. In ma asirin ne take taƙama da shi ta san za su goga. Don haka dolenta ta natsu kada ta yi saurin nuna za ta ɗauki wani mataki kan Hadiza. Ta sani su Hajiya Lanti lashe moni ce. Ta jima tana son 'yarta Hajiya Hadiza ta auri Alhaji Sadiq don dukiyar shi. Wannan lokacin ba ta damu da cewa 'yar ta mutu ko ta yi rai ba, in har za su samu kuɗi. Hajiya Lanti gogaggiya ce ta samu duniya. Ita ce mace mai faɗa a ji a cikin matan Alhaji Sunusi. Kusan ita ce ke juya gidan son ranta. Ta taɓa jin labarin ta gurin Boka na kan Dutse, lokacin da ta je da buƙatar mallakar mijinta a hannu. Boka na kan Dutse ya shaida mata cewa wata Hajiya Lanti ita ce mace mai tsananin sa'a, wacce ta samu mallaka ta ƙarshe a wurin aljanunmu. Tun daga kanta har zuwa yau ba mu kuma ba da irin wannan mallakar ba. Ba ta samu matsala a gurin gano ko wace ce Hajiya Lantin ba, sai dai ta gano dangin mijinta ce, don haka ta haƙura, da ta so su haɗa ƙawance da ita. Da irin waɗannan tunane-tunanen ne gari ya waye mata. Ita ko Aisha ba ta san me ake ciki ba. Suna ta fama da jarabawar da ke fuskanto su lokacin bikin Uncle bai fi sati 2 ba. Da yake Uncle bai ɗauki bikin da wani muhimmanci ba, ya yi zuwa gurin Aisha ya kai nawa, amma bai ce mata komai ba game da bikin nashi. Hasali ma shi mantawa yake yi da batun wani auren shi, bai ma san dalili ba. In dai yana tare da Aisha yakan manta duk wasu lamura nashi. Ballantana ma yanzu da ta mallaki abin kallo, yana son ganin ta cikin kayan makaranta ko na zaman cikin makaranta. Har dai a ce ba ta saka hijabi ba, ƙirjinta yana mishi kyawun kallo. Sirantaka ce kurum yake ganin matsala, sai dai yana son yadda take da tsawo, don tsayin tana sa shi jin alfaharin kasancewarta matar shi. Yana son taɓa jikinta, sai dai yadda take ba shi girma na saka shi ya ji nauyinta. Wani daɗi yake ji duk lokacin da ya riƙi tafin hannunta. Ta tsaya mishi cikin zuciya kuma bai rufe mata ba. Yana yawan shaida mata yadda yake jin ta cikin zuciyar shi, wanda ita kuma haka yana saka ta jin daɗi, har ma ta yi kewar shi in yayi kwanaki bai zo ba. Yau saura sati ɗaya bikin shi. Ya yi dai ta maza ya kira Abbanta a waya ya shaida mishi cewa an ba shi mata. Wan mahaifin shi. Ya ci gaba da cewa, "Friend, wallahi ba da son raina zan yi auren nan ba. Zan yi ne kawai don ba ni da yanda zan yi. Maganar ta biyo ta gurin Hajiyarmu da Alhajinmu ne." Abba ya ce, "Haba friend, ai ko kai ne ka gani ka ce kana so koyi kai da sunna. Ina fata dai Aisha ba ta ɗaga hankalinta ba. Don ka san mata ba su da hankali, yanzu sai ta ga cewa ita ba a yi mata daidai ba. Bayan Allah ne da kanshi ya umarce mu." Uncle ya ce, "Ai ita wannan baiwar Allah ce. Wallahi friend, tun da yarinyar nan ta zo gidana ko sau ɗaya ban taɓa ganin fushinta ba. Kullum cikin fara'a take." Abba ya ce, "Alhamdulillahi, sai in mun zo insha Allah zan zo ɗaurin aure." Uncle ya ce, "To shi kenan, sai ka zo kenan." Washegari Lahadi, Uncle gurin Baby ya nufa. Suna zaune suna fuskantar juna. Ta rasa dalili. In tana kusa da Uncle sai ta samu kanta cikin wani yanayi da ba za ta iya cewa wani iri ba ne. Ya dube ta da murmushi. "Baby, kullum ƙara kyau da girma kike yi." Ta ce, "Ko dai tsawo?" Ya ce, "Kin san cewa tsawonki yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake son ki?" Ta rufe fuska da dogayen tafukan hannayenta sannan ta ce, "Wai da gaske kana so na?" Ya ce, "Sosai ma. Kada ki ga yadda na ƙosa ku yi hutu wannan karon. Domin na san yanzu kin san abin da ake yi a samu ciki ko?" Cikin cinya ta saka kanta, sannan ta ce, "Ni ban sani ba fa." Ya ce, "To ai koya miki zan yi, kina so?" Ta girgiza kai alamun a'a. Ya ce, "Amma da ai kin ce in nuna miki kenan kin bincika kamar yadda na ce." Kafin ta yi magana wayar shi ta soma ruri, yana cirowa ya ga Hadiza ce. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.